Abubuwan da ke faruwa a Najeriya da ma sauran sassan duniya. Ga kanun rahoton. 'Yan cirani sama da 70 sun nutse a tekun Libya, yayin da tarzoma ta ɓarke a wasu jihohin Najeriya kan ƙarancin takardun Naira. An mayar da 'yan Najeriya kusan 150 gida daga Nijar. Ga cikakken rahotannin. Aƙalla 'yan cirani 73 ne suka ɓace kuma ake fargabar sun mutu, bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya nutse a gaɓar tekun Libya a jiya Talata, kamar yadda Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Duniya (IMO) ta sanar a shafinta na Tiwita. Rahotannin sun ce mutum bakwai ne kawai suka iya tsira zuwa bakin gaɓa a yanayi mai tsananin gaske, kuma tuni aka kwantar da su a asibiti, inji sanarwar. An ce jiragen ruwan nasu ya kama hanya ne zuwa Turai, inji Hukumar 'Yan Gudun Hijira ta Duniya. Sau da dama 'yan gudun hijirar da 'yan cirani kan rasa rayukansu a irin wannan tafiya mai haɗarin gaske da suke yi a ƙananan jiragen ruwa marasa matuƙa. Tarzoma ta ɓarke a biranen Najeriya maso dama da ke kudancin ƙasar biyo bayan sauya fasalin takardun Naira na ƙasar da gwamnatin ke ƙaddamarwa. Rahotannin na cewa wasu fusatattun masu hulɗa da bankuna a Warri, babban birnin jihar Delta, da kuma a Benin City na jihar Edo sun kai wa bankunan biranen biyu hari, har sun cinna wa wasu bankunan biyu wuta. Akwai kuma rahoton ɓarkewar tarzoma a birnin Ibadan da ke kudu maso yammacin Najeriya, har wasu mutanen sun toshe wasu manyan hanyoyin mota domin bayyana ɓacin ransu kan ƙarancin sababbin takardun kuɗi a jihar. Ɓarkewar tarzomar na zuwa ne bayan da Kotun Ƙolin Najeriya ta ɗage zaman sauraron shari'ar da wasu jihohin ƙasar 10 suka shigar kan dakatar da amfani da tsofaffin takardun kuɗi da Babban Bankin ƙasar Najeriya (CBN) ya aiwatar.
A nan kuma za ku ji cewa aƙalla 'yan Najeriya 150 ne aka mayar da su ƙasarsu jiya Talata daga Yamai, babban birnin Nijar, inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta karɓe su a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mutanen, waɗanda suka koma gida don raɗin kansu, sun sauka ne a wani jirgin sama da aka yi shatarsa na ƙasar Mali da kusan ƙarfe 11:20 na safe. Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijirar ta Duniya da haɗin gwiwar Hukumar Shige da Fice ta Najeriya da sauran hukumomi na Najeriya suka shirya mayar da mutanen ƙasar tasu. Mutanen sun haɗa da maza 98 da yara maza 11 da ƙananan yara maza biyu, sai mata manya 24 da yara maza 13 da kuma jarirai mata biyu.
Duka-duka a nan shirin namu zai tsaya, amma kafin nan, idan ka san wannan ko wannan shi ne farkon ka zuwa wannan channel tamu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.